'Yan siyasa da manyan lauyoyi na ta sharɓar bacci a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ake gudanarwa a Abuja, wadda ta ɗauki dogon lokaci. A wani labarin kuma, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta kori LP da Peter Obi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, da jam'iyyarsa suka shigar na zargin an tafka maguɗi a zaɓen da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗaya daga cikin wato alƙalai biyar, Abba Muhammad, a lokacin da yake karanta hukuncin kan ƙarar da ya ce waɗanda suka shigar da ƙarar sun yi zarge-zarge na rashin bin ƙa'ida akan waɗanda ake ƙara ba tare da bayyanawa a rumfunan zaɓen ba. Ya ƙara da cewa masu shigar da ƙara sun yi zargin rashin bin ƙa'ida kuma ba za su yi amfani da takardu, rahotannin bincike ba da bincike na shari'a a matsayin shaida a cikin shari'ar. Ya ƙara da cewa takardun da masu gabatar da ƙara suka yi alkawari ba a haɗe su a cikin takardar ba kuma sun yi aiki akan waɗanda ake ƙara, in ji shi. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa mai shari'a ya yanke hukuncin cewa Obi da jam'iyyar Labour Party ba su yi cikakken bayani game da zargin cin hanci da rashawa ba a ringizon ƙuri'u sakamakon ƙarya da sauran kurakurai a cikin ƙarar da suka shigar ba. To sai dai har yanzu 'yan Najeriya na dakon su jiya za a yi kuma da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar. Wasu kuma na cewa Allah dai ji shi ma alkhairi. Shi dai shugaban ƙasar da ake magana kansa, Bola Ahmed Tinubu, ya tsallake zuwa ƙasar Indiya, yana jiran sakamakon da shari'ar za ta bayar. Shari'ar da wadda ta ɗauki dogon lokaci tun safiya ake zaune, hakan ya sanya manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan 'yan jaridu har da lauyoyi suke ta sharɓar bacci. A cikin masu baccin har an hango da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To biyo mu dai a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban shari'ar da yadda za ta kasance.